Barkamu da sake saduwa a cikin darasin Daily Words namu na jiya. Kamar yadda muka faɗa jiya, muka ce cooked ana nufin girkakke, sai muka ba da misali muka ce cooked food, girkakken abinci. Sannan muka ce cooking, girki ko kuma cikin yin girki. Sannan muka ce cooking food, ma'ana girka abinci. Sannan muka ƙara da cewa cook food, ma'ana girka abinci. Kamar yadda muka saba a darussan da muke yi a baya, muna sa I, you, he, we, they da sauransu. Wannan ma idan muna son mu sa I a nan, ko kuma in ce zan mana misali da I. Idan ina so in yi amfani da I a wurin cooked, ba zai zama ɗaya da inda zan ce cooking ba, sannan ba zai zama daidai da inda kuma zan ce cook ba. Don haka idan zan yi amfani da I a wurin cooked, sai in ce I cooked. Idan ko zan yi amfani da wurin cooking, sai in ce I am cooking. Idan kuma zan yi amfani da wannan cook, sai in ce I will cook. Ma'ana na farko shine I cooked, ma'ana na girka. I am cooking, ma'ana ina girki. I will cook, zan girka. Wannan will yana nufin zan, kamar da dai muka gani a darussan da suka gabata. In mun lura da kyau a darasin nan da darasin da ya gabata, mun gane cewa idan ina so in nuna abu ya riga ya wuce, zan yi amfani ne da ed a gaban wannan kalman. Sannan I nawa ko kuma wani abun da na sa kafin wannan kalman ba zai ɗauki irin are ko am ko is ɗin nan ba. Haka kuma idan ina so in faɗi kalma amma ana cikin yin abun, dole in sa ing. Sannan kuma wannan I da zan sa ko kuma is ko kuma he dole ya zo da abun da yake da shi, ko are ko is ko am. Haka kuma idan zan yi amfani da I da wata kalma kuma in nuna wannan kalman za a yi ne, dole zan yi amfani da will. Sannan kuma wannan I ɗin ba zai zo da am ba, sannan in he ne ba zai zo da is ba, in you ne, they da we ba za su zo da are ba. Idan mun fahimci wannan, ina fatan za mu iya ba da misali banda na I, mu yi amfani da he, we da sauransu a kan wurare ukun nan, ko kuma in ce a kan lokuta uku na yin abun nan. Idan ka yi, ka rubuta mana a cikin comment ƙarƙashin wannan bidiyo. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu gobe, mun gode.